Alaikum. Shin kai ma'aikacin gwamnati ne? Ko kuma kana aiki da kamfani? Ko kuma rayuwanka na da alaƙa da albashi? To lallai wannan shiri na Tambarin Talaka a yau zai taɓa wani batu da ya shafi ƙarancin albashi ko kuma bambance-bambancen albashi a ma'aikatan gwamnati. Wannan wani al'amari ne da ya dama 'yan Najeriya da yawa, amma ba mai magana a kai. Kar ku manta, sunana Jibrin Abdullahi Adamu, ina muku maraba da zuwa, kuma kar ku manta ku bi mu a shafuffukanmu na sadarwa, YouTube, Facebook da kuma sauransu. To alhamdulillah, kamar kullum yau za mu taɓa wannan batu na ƙarancin albashi, kuma ina tare da masu fashin baki. Ina tare da Ahmad Umar, barka da zuwa Malam Ahmad.
Masu kallon mu, barkanmu da yau.
Jafar Abdulkadir Jega shi ma yana nan, barka da zuwa Malam Jafar.
Jama'a, muna muku fata alkhairi.
To alhamdulillahi, kwanan nan akwai maganar ƙarancin albashi ko ta ina. Abu ne wanda yake ya jawo maganganu da yawa, ya kai kawo tsakanin ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya da kuma gwamnati. Ba ma gwamnatin tarayya kaɗai ba, har da gwamnatin jihohi da kuma wasu ma'aikatu wanda suke zaman kansu. Malam Ahmed, wannan batu na ƙarancin albashi, da farko me ake nufi da ƙarancin albashi?
Haka, wato abin da Turawa ko kuma a gwamnatance ake kiransa minimum wage, wato kuɗin da yake shine mafi ƙarancin abin da gwamnati za ta biya a matsayin albashi. To amma a gurguje abin da ya kamata wanda su sani shine, so in ana maganan ƙarancin albashi ba fa ana taƙaita shi ne akan gwamnati ita kaɗai ba. Akwai kamfanoni da masana'antu masu zaman kansu. Wani lokaci aka samu mutum ko shi kaɗai ne a cikin rumfarsa inda ya yi tsari yake kasuwanci, ko shago ko kamfani da ya kafa nashi na kan shi kaɗai, yakan yi wa kansa albashi na cewa ok, don saboda ya san irin lissafin abin da yake samu da abin da ke fita da abin da ke shiga. To ƙarancin albashi yana nufin da iya kuɗin da aka yanke shi ne kada yi ƙasa da haka abin da za a biya mutum idan wata ya ƙare, ko in sati ya ƙare, ko in bayan kowane aiki da za ka yi. Don saboda mu a nan Najeriya ne muka takaita aikinmu ga wata-wata. A wasu wurare za ka samu akwai aikin da ake na mako guda. A wani waje za ka samu akwai aikin ma tashi in biya ka. In ka aiki yau daga fitowar rana zuwa faɗuwar na gama za a biya ni, shi ma duka albashi ake kiransa. So duka abin ya danganta ne akan cewa menene mafi ƙarancin abin da za a baka bayan ka yi aiki ka kammala. Mu a nan Najeriya mun takaita shi ne ga watanni, tunda a wata aka fi saba biyan alban da za a biya. To wannan mafi karanci cewa kada i ƙasa da kaza, kada i gaza kaza. In naira 10 ne, kada i wuce, kada i ƙasa da naira 10. In naira 100 ne, kada i ƙasa da naira 100. In naira 1000 ne, kada i ƙasa da naira, har sama har iya abin da lissafi ya kai.
To Malam Jafar, idan muka duba yanayin ƙasan a yau bisa ga yadda farashin abubuwa suke a kasuwanni, idan ka danganta shi da maganar ƙarancin albashin nan, me kake ganin zai faru? Ya mutanen Najeriya za su kasance musamman game da maganar ƙarancin albashi ɗin nan?
Wato ma'aikatan Najeriya suna cikin wani hali saboda magana na wannan ƙarancin albashi. Hakan ya ta'allaka ne da irin yanayin da muka tsinci kanmu da kuma yanayin da ababen more rayuwa suka yi tashin gwauron zabi. Za ka ga kamar yanzu in a kamfani kake aiki, in a gwamnati kake aiki na jiha, matakin jiha ko matakin tarayya ko matakin ƙaramar hukuma, za ka ga ɗan kuɗin da ake baka wani lokaci ma baya isan ka kai kuɗin mota, ballanta in haya kake ka biya kuɗin haya, ko kuma in kana da gidanka ko kana biyan school fees haka da sauransu, za ka ga kuɗin da ake biyan ka a matsayin albashi za ka ga baya isan ka gaskiya. So saboda haka shi yasa za ka ga mutane suka yi ta, ana ta ƙorafi a kai, musamman kwana-kwana bayan nan da aka tashi ita ƙungiyar ƙwadago da ta ga wa'innan abubuwan sun yawa, take kira ga gwamnati, har gwamnati ta zo ta ɗan samu wasu hanyoyi da za ta ɗan rage wa'innan ƙorafe-ƙorafen da raɗaɗi na cewa kafin a samar da wannan mafi ƙarancin albashin ko kuma wannan mafi ƙarancin albashin da ake biya yayi kaɗan, kafin a ƙara shi, sai ta fito da wasu hanyoyi wanda za ta kyautata ma su ma'aikatan, musamman na gwamnatin tarayya da na jihohi.
Malam Ahmad, an cire tallafin man fetur. Sabili da haka abubuwa suka tashi na farashin abubuwa a kasuwa. Wani irin hali ɗan Najeriya ya shiga har ya kai shi yau yana ƙorafi game da ganin ƙarin albashi ko ƙarancin albashi?
Haka. E, ai tun kafin cire tallafin mai, dama can shi albashin ɗan Najeriya an ka kwatanta da bukatun rayuwa na yau da kullun da kuma farashin kayayyakin masarufi, dama can da albashin da bukatunsa ai ba sa kama da juna. Bambancin na da tazara sosai. Bukatun da ɗan Najeriya ke da su idan ka kwatanta da albashinsa, wasu da yawa daga ciki za ka samu albashin baya biyan buƙata kashi 40 cikin 100 na bukatun da yake da shi saboda ƙarancin albashin. To ita gwamnati musamman a matakin tarayya ita kan fara cewa to ita za ta inganta albashin ma'aikatanta, za ta ƙara kaza ko kuma za ta ƙara kashi kaza cikin kaza. Daga baya sai jihohi su ma su yi koyi ko kuma ƙananan hukumomi su ma su biyo baya. To amma dai abin da yake faruwa shine duk irin ƙarin da aka yi da kuma duk irin abin da za a yi baya iya kaiwa yadda za a ce to ya biya buƙatar da ma'aikaci ke da shi. Wannan a matakin gwamnati kenan. To kasu matakin kamfanoni masu zaman kansu da wasu masana'antu da sauransu, su za ka samu ma ba a ma magana, domin canje-canjen tattalin kalubalen da aka yi ta samu tun daga lokacin da aka yi corona har zuwa wani lokaci da aka zo na cire-cire mai da sauransu. Kamfanoni ne ma suke ma yanzu tukunna ma su ma tsaya da kafafunsu su ma rayu. So wasu daga yawa masu mutuwa suke suna rurrufe harkar kasuwancin saboda irin halin da ake ciki. Kaga su ba sa ma magana ma tukunna maganan ƙarin albashi da sauransu, saboda babu sabbin hanyoyin samu da ya zo musu. To ita gwamnati da ita ke da ƙarfi kuma take da ma'aikata take da kuma yadda za ta yi, to ita ce ta buke ƙoƙarin ganin ta bullo da hanyoyin da za ta ɗan sauwaƙa wa shi talaka jin raɗaɗin. To amma duk da haka shi ɗin ma dai ana dai yi ne.
Malam Jafar, da farko a gwamnatin da ke ci yanzu, ko magana da muke kai a yanzu shine gwamnatin tarayya, kamar yadda Malam Ahmad ya faɗa, sun ƙara ma kowane ma'aikaci, an ƙara mishi 25,000, daga baya kuma aka ce 35,000. To bisa ga la'akari da abun da ke faruwa a kasuwanni kamar yadda ka faɗa na farashin abubuwa da kuma hidiman gida da sauransu, kana ganin wannan ƙarancin albashin zai ishi ɗan Najeriya?
Wato Malam Jibril, ba wai an ƙara albashi ba ne, har yanzu gwamnati ba ta fito da mafi ƙarancin albashi ba. A ƙungiyar ƙwadago da ita gwamnatin kanta suna nan suna fitar da tsare-tsare mafi inganci, wanda su kusan ƙungiyar ƙwadago suna magana ne akan abin da suke ce ma living wage, ba wai minimum wage ba. Wato a ba ma'aikaci na gwamnati da na kamfani albashin da zai ishe shi ya yi living, ya yi rayuwa cikin ni'ima da wadata da sauransu. Wannan kuɗi da gwamnatin tarayya ta ba ma'aikata, da ta ce daga matakin ƙananan ma'aikata ne za ta ba da wannan kaso 25, wanda shi shugaban ƙasa a cikin nasa hikiman ya ga cewa a'a, ya ƙara 10,000, za a yi shi ne na ɗan ƙanƙanin lokaci.
Wata 6 suka ce.
Na wata 6 suka ce kafin a fitar da shi asalin abin da ake ce ma mafi ƙarancin albashi. So kaga wannan hanyoyi ne na gwamnati wanda take ganin cewa ya kamata a ɗan rage ma mutane wannan raɗaɗin kafin a fitar da shi asalin wannan shi sabon.
Shine nake cewa to wannan ɗan 20,000 da 35,000 da aka ce za a ba mu kowane ma'aikaci a can gwamnatin tarayya, kai kana ganin zai ɗan cima buri na rage raɗaɗin da gaske?
Wato Malam Jibril, in kai la'akari da yadda aka cire tallafin mai da irin halin da talaka yake ciki da shi kanshi ma'aikacin gwamnatin, za ka ga ko da alal misali wannan 35,000 ɗin ka bashi ka ce ya yi amfani da shi kawai wurin siyan mai zuwa wurin aikin shi, ba zai ishe shi ba. So abu ne wanda kawai an ce in dambu yayi yawa baya jin mai, in ji Hausawa. So abu ne wanda kawai gwamnati ta dai ɗan yi ne a ga kamun ludayinta. Amma tsakani da Allah, in ana maganan mafi ƙarancin albashi ne, ba ana maganan wai a ƙara ma mutum 35,000 ba ne a kai. Saboda yadda abubuwa suka yi tashin gwauron zabi a kasuwa, Abubuwan kayan masarufi, kayan abinci, shi kanshi man fetur, shi kanshi kuɗa, masu gidajen haya sun ƙara gidajen haya, masu sai da ababen masarufi sun ƙara. So kaga shi kanshi in ka ce za ka yi amfani da wannan 35,000 ɗin nan ne akan albashin da ake karɓa na mafi ƙarancin albashi, za ka ga still kama ana gidan jiya ne.
Malam Ahmad, yanzu muna maganan ma'aikatan gwamnatin tarayya kenan, wanda za mu ce su 'yan gata ne. Don duk lokacin da irin wannan abin ya taso, ƙungiyar ƙwadago ta taso da abin nan, nan da nan za ga gwamnatin tarayya ta zauna an ce su an yi musu kaza, an musu, an dan bubbuɗa musu hanya. Ya ma'aikatan gwamnatin jihohi, kalantana kuma mu koma ga su 'yan ƙananan hukumomi, ya za su yi da wannan al'amari?
To su kowace jiha takan tafiyar da tsarin albashinta ne gwargwadon ƙarfin iya samunta. Akwai jihohin da su kan in aka ce su biya albashi fiye da abin da gwamnatin tarayya ke biya ma za su iya biya.
Kamar wani jiha da wani jiha?
Kamar yanzu alal misali jihohin da ke da samun kuɗaɗen shiga sosai, kamar yanzu an ce kamar yanzu in aka yi kwatance kamar jihar Lagos, in aka yi maganar kamar jihar Kano, kamar jihar Rivers, Fatakwal kenan. Wayannan jihohi ne da sukan samu kuɗaɗen shiga wasu lokuta su ninka abin da gwamnatin tarayya ke ba su. To kaga wayannan za su iya yin duk abin da suka ce za su yi. Sannan akwai jihohin da in aka ce gwamnatin tarayya ta ba su kaza, in su kuma suka haɗa kuɗin abin da suka tara na harajin kuɗin gida na kuɗin shiga da suka haɗa bai kaiwa kashi 15 na abin da gwamnatin tarayya ta ba su.
Kuɗin shiga na gida, eh.
To kaga su wa'annan kaga ba ka haɗa ƙarfin su ɗaya da wa'ancan jihohin ba. So da haka su jihohi suna cikin tsaka mai wuya, musamman yanzu da irin kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke bai wa jihohi da ƙananan hukumomi ya ja baya, ya sake ja baya, ya sake ja baya. Ɗaya kenan. Na biyu, ko da a ce gwamnatocin jihohi suna da kuɗaɗe masu yawa, to ka tuna kuma akwai jihohin da suke cikin ƙangin bashi domin saboda irin a basussukan da suka ci a baya. Wayannan kuɗaɗe, ka san shi kuma bashin banki wani irin shu'umin abu ne. Daga ya shiga ne sai a zare. Daga ya shiga ne a zare, ba wai cewa za ka yi a'a to tun da yanzu bari ne sauri in kwashe kafin su zo su kwasa ba. To wannan abin zai sa kullum gwamnatocin jihohin su riƙa duba su ga to yanzu idan muka ce ma za mu ƙara kaza, ta ina ne za mu iya bayarwa? Ka tuna akwai jihohi a arewacin Najeriya nan da a kamar yanzu alal misali kamar jihar Kogi, jihar Benue da ake zargin sun ɗan riƙe kuɗaɗen albashin ma'aikata ma na su watanni a da ba a biya ba. To sannan a zo a yi magana kuma an biya wannan bashin albashin, sannan kuma a zo a yi magana kuma a biya kuɗin ƙarin albashi. Kaga duk wayannan abubuwa ne wayanda in dai ba an sake zama an yi tsari, masana sun duba sun ga yadda za a fito da shi, su kuma jihohin sun tsaya sun yi tsarin yadda za a yi su fitar daga cikin wannan ƙangin ba, abu ne da zai wahalar da jihohi.
Game da cire wannan tallafin man da aka yi, mun ban manta ba a cikin wasu tattaunawa da muka yi a baya haka ke cewa idan za a duba tattalin arzikin ƙasa ba ma'aikatan gwamnati ya kamata kadai a duba ba, a duba 'yan ƙasan gaba ɗaya. Wanda bai kan albashi, musamman misali ni ba na kan albashi, ɗan kasuwanci na nake yi nan da can, kuma ina cikin masu shan wannan raɗaɗi na cire tallafin mai. To ina maganar ƙarancin albashi gare ni kuma rayuwa ta ya za ta kasance kenan, Malam Ahmad?
Eh, wannan abu ne wato da za mu mai da shi kan wani faifai na daban cewa wayannan abubuwa kamata ya ce kafin yanzu, tun da a matsayinmu na ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki, ƙasa mai yawan al'umma, a ce gwamnati tana da wani irin tsari na taimakawa 'yan ƙasa ta yadda ba lalle sai kana ma'aikacin gwamnati ba ne zaka ci amfanin arzikin ƙasar ka ba. Wasu ƙasashe suna da wayansu irin tsare-tsare na cewa daga lokacin da ka kai munzulin shekara kaza, to gwamnati tana da ɗan wani abu da za ta riƙa ɗan baka shi na ihsani cewa oke, to ba lalle sai kafin ka zo ka gama kammala makaranta, ka kammala aiki da sauransu, to duk wata in ya ƙare akwai ɗan wani abin da za a baka a matsayin ɗan wani abu da zai rage maka raɗaɗin halin da kake ciki. To mu sai aka ɗan yi rashin sa'a mu a ƙasar mu, ko da nan gaba za a samar, a yanzu dai babu. To wannan abin ya sa ba so da dama za ka samu ba kai tsaye mutane ke amfana da irin wa'annan abubuwan ba. Kuma za ka duba ka ga akan bullo da waɗansu irin hanyoyi kamar a gwamnatocin da suka wuce, har ma wannan gwamnatin sun ci gaba, za ka samu akwai wayansu 'yan kuɗaɗe da ake bayarwa na tallafi, wani lokaci na rage raɗaɗi, wani lokaci a 'yan kasuwa ana ba su ɗan wani jari, ɗan wani kasuwa, kamar alal misali an yi wani trader money, an yi wani market woman menene menene da sauransu da ake ba tallafawa mata 'yan kasuwa Da ya masu ɗan sana'o'in saya da sayarwa da sauransu haka, 'yan ƙanana da manoma ana ɗan basu da sauransu. To amma su ma wa'annan ɗin zaka samu in aka yi tafiya aka yi tafiya, sai ka je ka ga wa'insu sun hau sun wa abun, sun shiga cikin abun, sun hana shi ya tafi yadda ya kamata, wanda duk wannan yana ɗan kawo cikas ga waɗanda ya kamata a ce sun amfana a ƙaran ƙasa ƙasa wanda ba su ba ma'aikatan gwamnati ba.
Malam Jafar, akwai wasu da suke ganin cewa ba wai ƙarin kuɗin shine matsala ba. Ko da miliyan ɗaya za a ƙara ma ma'aikatan Najeriya a ce mashi shine karanci. Idan ba a je abin da Bature ke ce ma price control ba, akwai matsala. To me dangantakan wannan ƙarancin albashi da kuma price control a kasuwa?
Well, suna da dangantaka matuƙa. Ya kamata a ce akwai tsare-tsare da matakai wanda kafin ma a ƙara albashin gwamnati ta fito da shi na wannan price control ɗin. Sabida haka idan ba a yi, sabida a samu wannan mafi ƙarancin albashin ya yi aiki yadda ake so. Idan ba haka ba, zai zamanta kamar ana baka ne da hannun dama ana karɓa da hannun hagu. Yanzu mafi akasari za ka ji 'yan kasuwa ma tun kafin ma a ƙara wannan mafi ƙarancin albashin za ka ga har sun wasa wuƙansu. Za ka je sai ka ji an ce maka abin da kake siya ₦10 alal misali ya zama ₦15. In wasu kai musu magana sai su ce a'a, ai mun ji labarin ma, wani direct ma zai gaya maka ai an ƙara ma ma'aikata albashi. So kaga kuma in za mu yi ma kanmu adalci, a mafi akasarin mutane ko in ce talakan Najeriya ba ma'aikatan gwamnati ba ne. Akwai wayanda kamar yadda kai magana a baya Malam Jibril Abdullahi, mutane ne kawai 'yan ƙasa wanda ya kamata a ce kafin ma a ƙara ma ma'aikaci albashi su kansu suna cikin wadata. Gwamnati ta kawo wasu tsare-tsare wanda za ta inganta rayuwarsu, wanda ma su kausan a ce kafin za a ce a kai da kake zaune kawai gwamnati na baka kuɗi. Saboda akwai ƙasashe na duniya waɗanda ba su kai tattalin arziki ba haka suke. Za ka ga mutum duk abin da kake so a gwamnatance za ka iya zuwa ka neme shi, ba wai kana aiki ba ne na gwamnatin tarayya ko na local government ko na jiha. A'a, kai kawai za a kyautata maka ne a matsayinka na ɗan Najeriya wanda bai karɓan albashi. Wannan ya kamata a ce gwamnati tana da, na san tana da su, kamata ya a ce ta inganta su irin wa'innan tsare-tsaren wanda za a ce ba sai kana aiki ba za ka samu wannan.
Malam Ahmad, ina son kaɗan Malam Jafar ya haƙuri. Maganan price control ɗin nan, saboda ni ina ganin yana da babban dangantaka da ƙarancin albashi. Ko da an ƙara kuɗi, so da yawa in ka shiga kasuwa ana ƙara kuɗi ana ƙara farashin kayayyaki. Wa ya kamata ya lura da farashin kaya a kasuwa? Gwamnati ne ko kuma wace ma'aikata ce take in charge wanda za a ce ba dan kawai an ƙara kuɗi sai a ƙara farashin abu ba, saboda mafi yawancin 'yan Najeriya ba ma'aikatan gwamnati ba ne, ba sa kan albashi.
Haka ne, wato shi price control, wato ga yadda talaka zai fahimta shine a ce ƙayyade farashin kaya. Shi ake nufin price control. To mu duk irin wayannan tsare-tsare ne da ƙa'idodi na tafiyar da harkokin kasuwanci. Kuma irin wayannan matakai da irin ƙa'idodi irin wayannan suna faruwa ne daga tsare-tsaren gwamnati. Gwamnati idan tana so ta yi price control, to sai ta duba tukunna ta ga ita menene irin rawar da take taka a harkar kasuwanci. Daga lokacin da gwamnati ta ga, daga lokacin da aka ce gwamnati ta shiga cikin harkar kasuwanci ko harkar 'yan kasuwa, ta sa ido akan yadda ake saya da sayar da al'amura, to nan ne ake magana price control. Amma idan aka ce gwamnati ta saka wa 'yan kasuwa ne abin da za su sai abin da suka ga dama za su yi, to babu yadda za a samu price control. Bari in baka babban misali wanda yake ƙararrawan da zaka fahimta. Yanzu ka dubi yadda ake shigo da man fetur. 'Yan kasuwa ne ke shigo da man fetur, amma kuma a yau 'yan kasuwan ba sa shigo da kayan man fetur su ce mu ga yadda za mu sayar. Ko sun shigo da shi, ko da farashi ya ƙaru a can inda suka siyo suka shigo da shi, sun zo ba su ce mu ga yadda muka siyo don haka ga yadda za mu sayar ba. Saboda gwamnati ce za ta zo ta ce to shikenan, saboda yadda kuka kawo nan za a sayar da shi a kaza. Sai ka ji gwamnati ta ce to yau an ƙara kuɗin mai kaza ko an rage kaza. Saboda me? Saboda gwamnati tana cikin harkar na siya da siyarwa. Amma yau mutumin da ya je kasuwa ya siyo masara buhu 10, ya je shi ya siyo wannan buhu 10, idan ya zo shi zai yi matuƙar wahala a iya zuwa a ce masa sayar kaza. Dalili, shi ya san nawa ya ɗauko kuɗin, shi ya san nawa ya ɗauko kayan nan daga wuri kaza ya kawo kaza, shi ya san nawa ya zo.
Malam Ahmad, da ba akwai abin da ake ce ma Marketing board ba na lura da farashin hatsi da sauransu. To su yana wannan board ɗin
Ai shi wannan marketing board ɗin ma a wannan lokacin ai gwamnati ce ke saya, ba 'yan kasuwa ne ke saya a hannun 'yan kasuwa ba. Gwamnati ce ke saya. Sai a ce to duk lokacin wanda ya noma gyada ko auduga ko riɗi, idan zai zo sai ya zo shi ya kawo shi marketing board. In ka kawo shi marketing board, sai gwamnati ta ce to a yau farashi kaza ne, farashi kaza ne. Kuma bari sake ƙara maka misali don ka sake fahimta. Yanzu haka akwai kamfanoni masu sayan waken soya, masu sayan masara, masu sayan abubuwan da ake sarrafa kamar na masu yin abincin kaji, masu yin sauran abubuwa da haka, kamar kamfanoni da haka da ake sarrafa yana abubuwa, suna sayan masara. Amma da ya kasance a gwamnatance suke harkar su, za ka je ka samu duk mutumin da zai kai musu kaya ya musu supply, to suna da farashi. Za su ce muna ɗaukan yau in ka kawo trailer ɗaya, su ce to su trailer nan suna sayan ta a kaza ne. Kaga ai price control ne kenan. Gobe in ka siyo aka sayar da wannan yana taimaka domin saboda su kai kuma kai mai saya da zaka sawo, in ka je ka kasuwa aka ce ke to ga a yadda ni kuma zan siyo dan in kawo musu a kaza, ba zan siye shi ya wuce farashi kaza ba, saboda na san in na kawo ba za su siye shi farashi kaza ba. To kaga wannan ai duk saboda ana yin abun a gwamnatance ne. Amma ga 'yan ƙasa da suke nan suke tafiyar da harkokinsu na kasuwanci kara zube, ba tare da cewa ga wani wanda zai abu ɗaya kawai da ake wa 'yan kasuwa su da dama, zaka samu in ka je kasuwar ƙauye inda aka yi sai da kaya, in ka sai gama sayan kayan ka zo ka zaka fita, zaka biya revenue.
Haraji.
Haraji na wannan kayan da kai na kasuwanci zaka biya. In ka biya shikenan, ka ja mota ka tafi. Ba mai a cikin kasuwa ba wanda ya damu da a nawa ka siya. Don haka in ka zo ka zaka sayar, ba lalle ne wani ya sama ido ya ce abin nan ba. Amma inda alal misali za a samu ci gaba, a ce gwamnati ta shigo ta zo ta riƙa sanya ido domin saboda mutane su fahimci cewa idan fa ka siyo abu ba za ka zo ka yi wa mutane yadda ka ga dama kawai ka ce kai ga yadda za ka sayar ba. A ce gwamnati ta fito da wani tsari wanda a duk kasuwa ko kuma a duk gari a saka wani irin tsari na sanya ido cewa ko kuma a sanar da cewa to duk fa abu kaza fa kada farashin sa ya wuce kaza, abu kaza fa kada farashin sa ya wuce kaza. Kamar yanzu a ƙasashen da suka ci gaba za ka samu ko da barkono ne ka zo ka za a auna maka haka, ba ciniki za a yi kai da kai ba. Kawai za a ga dan skeli ne da za a zuba a ga, sai a ce to skeli kaza fa kuɗin sa kaza ne. To kaga a nan in ka zo ka nan wajen mai skeli kaga ya ƙara kuɗi, kaga ka tafi wajen wani mai skeli kaga sai ka ga to wannan ne farashin. To duk irin wannan abubuwan ne ya kamata a ce gwamnati ta bullo da su, wanda shine zai saka rage hawa hawan farashi da kuma a ce 'yan kasuwa sun riƙa sanya farashi yadda suka ga dama.
Kaga in aka yi haka din zai sa shi ƙarancin albashin ya yi inganci. A jama'a masu kallon mu, kar ku manta ku ci gaba da bin mu a shafukan mu na sadarwa, wato YouTube, Facebook da kuma Twitter. Kar ku manta ku yi liking, ku yi comment, saboda wa'innan abubuwan guda za su ƙara mana ƙarfin gwiwa inda za mu ci gaba da wannan shiri. Jafar, zan zo kanka dai game da wata batu mai mahimmanci a cikin rayuwar ma'aikacin Najeriya. Idan ka je ma'aikata a gwamnatance fa, wasu ma'aikatan kuɗinsu ya fi wasu ma'aikatan. Za ka ji kamar da in ka je jami'a, in ka yi jaraba ka gama digiri, sai a ce akwai first class, akwai second class. Yau ya kai ga a Najeriya akwai first class agencies na gwamnati. In ana maganar salary, a ce yau kowa yana son aiki a NNPC, kowa na son aiki a CBN, kowa yana son aiki a presidency, saboda in ka je wajen kila albashin shi ya fi yawa ko kuma allowance ɗin su ya fi yawa. Me ke ka wai menene bambance-bambance da ke duka aikin gwamnati ake, amma akwai bambanci? Me ya kawo haka?
Wato akwai abin da ake ce ma salary structure. Yin hakan ba wani laifi ba ne, amma in bai ƙazanta ba. Wannan akwai ma'aikatan da za ka ga suna amfani da kamar wasu abubuwa da ake ce ma hazard, suna da ɗan yawa wanda za ka ga Kamar
Mai hazard kenan, Malam Ahmad? Dai ban fahimce shi ba.
Wato haɗuran da ke cikin aiki.
Haɗuran da ke cikin aiki. So akwai wani ɗan kyautatawa wanda ake ba su allowances akan wa'annan abubuwa. Amma kuma kai maganan da kai issue na bambanci ne na salary ɗin.
Eh, bambanci na albashi.
Wannan akwai kama a ce sakaci daga wurin gwamnati. Shi yasa za ka ga mafi akasari za ka ga mutum ma yana aikin gwamnati a yau ministry, idan ya ji NNPC sun sa advertisement ko sun sa talla, sun yi talla za su ɗauki ma'aikata, sai ka ga ma'aikata sama da miliyan sun je, saboda za ka ga ƙaramin ma'aikaci a NNPC, kamar a ce ɗan level 4, yana karɓan albashin da deputy director baya karɓa a wani ma'aikata.
a wani
So wannan akwai sakaci tsakani da Allah daga wurin gwamnati. Ya kamata a ce duk.
Idan kana aiki a kowane ɓangare ne a Najeriya, an ɗauke ka a kama a ce level 4, ka gane, ko mataki na bakwai ko mataki na takwas, a ce duka albashin ku iri ɗaya ne. Sai dai in wane ya ce kai naka, amma ma'aikatan akwai kama a ce haɗuran da suka fi na wannan, za a iya ɗan sa maka wani ɗan ihsani a kai wanda ba wai na wuce hankali ba. Amma abin da zai baka mamaki, za ka ga yau kana aiki sama da shekara 10 a wani ma'aikata, sai ka ga an ɗauki wani ɗan yaro yau ya fito daga jami'a, an ɗaura shi a wani mataki, kama a ce ko an ɗauke shi aiki inda bai kai matakin naka ba. Amma sai ka ga kuɗin da za a biya shi, zunzurutun kuɗin da za a biya shi a matsayin albashi, ya fi pension ka, ya fi gratuitin ka na shekara 10.
Malam Ahmed, ko kana da tsokaci game da wannan maganar na a ce wannan ma'aikata ta fi wata ma'aikata salary, kuma dukkan su aikin gwamnati suke?
Eh, haka ne. To wato a tsari na albashin aikin gwamnati, albashin aikin gwamnati yana da tsari, ba kawai kowace ma'aikata biyan abin da ta ga dama take yi ba. Abin da ya kamata a fahimta shine a gwamnati, gwamnatin tarayya tana da abin da ake kira salary structure na gaba ɗaya ma'aikatan gwamnati. To so da yawa za ka samu wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati sukan yi wani abu da ake wani irin tsari suke na cikin gida. Ba wai a'a za su rubuta ba ne su ce yau mu sun da mu ma'aikatar kuɗi ne ko mu ma'aikatar man fetur ne ko menene, saboda aka su turawa in wata ya ƙare su turawa ma'aikatar kuɗi ta ƙasa su ce su tura hukuma sashen biyan kuɗi na ma'aikatar kuɗi ta ƙasa su je su ce mu ga yadda muke so a biya mu albashi ba. Ba haka ba ne. Yadda za a biya, yadda ake tsarin ga ma'aikatan gwamnati a dukkan matakai, haka ne ake duka kaiwa. Inda ake samun bambanci shine wurin shirin tsarin cikin gida, tsarin da ma'aikatu suke na cikin gida wanda bature ke kira internal arrangement. Alal misali, idan ni ina aiki a ma'aikatar gona, kai kana aiki a ma'aikatar ruwa, wannan yana aiki a babban bankin Najeriya, shine akwai wani abu da ake kira, alal misali, a ce kuɗin haya da ake ɗan ƙarawa a cikin albashi. Kila ni sai a bani 25,000, kai a baka 26,000. Wannan shi kuma ƙarshen ta in ya tashi, shi kuma saboda sun yi wani internal arrangement, sai su ce to yanzu tun da shi yana aiki ana kuma muna da kuɗi, ba shi 200,000. To a nan ake samun irin waɗannan abubuwan da suke zuwa suke zama abin. Amma kar ka manta, a shekarun baya cikin gwamnatocin da suka wuce, ina jin tun daga gwamnatin Jonathan, an yi ta ƙoƙarin cewa ya za a yi a samu unified salary structure.
Me kenan?
Wato ya zamanto cewa an mai da tsarin albashi ya zama na bai ɗaya. Irin wa'annan bambance-bambancen da zai zamanto cewa wannan tana ɗaukan, ai wannan ma'aikatar tana ba wa ma'aikatanta irin kuɗi kaza, wa'annan sanar a mai da shi na bai ɗaya, cewa da ma'aikatar kuɗi, wato da babban bankin Najeriya da ma'aikatar man fetur da wannan wanda su ne suka fi ƙaurin suna, a ce duk albashin ma'aikatar su ya zamanto an sa shi under universal salary structure, yadda da ma'aikacin ma'aikatar gona da ma'aikacin ma'aikatar ilimi da ma'aikacin babban bankin Najeriya da na NNPC da sauransu, a ce dukkan tsarin albashin ya zama iri ɗaya. An yi ta ƙoƙarin wannan abin har a cikin majalisar ƙasa, an yi ta ƙoƙari a abin. To amma su da yawa mu a Najeriyance wa'insu abubuwa sukan faru, sai ka riƙa gagarar gane to ina ne gizo ke saƙa, ina ne ake samun tasgaro ko kuma tarnaƙi wurin tafiyar da irin wayannan abubuwa.
Ba komai malama, ina ganin dole mu ƙara samun kashi na biyu kan wannan tattaunawa, musamman akan wannan bambance-bambance na me ake ce mishi albashi a ma'aikatan gwamnati. Saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan. Jama'a masu tare da mu, insha Allahu akwai kashi na biyu, za mu ƙara duba wannan ƙarancin albashi da kuma bambancin da ake samu a ma'aikata da ma'aikata na gwamnati wajen biyan albashi. Kar ku manta, suna na Jibrin Abdullahi Adamu, sai wani karo in Allah ya kai mu.